Akwai ɗan uwa da yake ta neman izini, Shehu yana buƙatar ƙarin bayani akan hufi.
To.
Akan shafar hufi da kuma ma menene ma hufin tukuna. Sannan kuma a nafsin tambaya dai, menene wato ainihin ana shafa akan safa, saboda yana ganin da yawa mutane in sun yi alwala suna yin shafa akan safa, wasu ma har akan takalmi ɗan sinke ɗin nan. In suka gama alwala sai su shafa akai.
Yaƙi suke yi? Sojoji ne masu yaƙi?
Ko ɗaya, mutanen mu dai a cikin gari.
To Allah ya ba mu dace.
Insha Allah.
To 'yan uwa, hufi dai sunna ne da farko kenan na Manzon Allah. Kuma akwai abubuwa guda biyu da suke yin kama da hufi. Shine akwai hafa'iz, akwai kuma aljawrab. Sannan asalin abun alhufu. Shi hufi mafi yawa mu a nan ba kasafai ake amfani da shi ba, sai dai mutum ya je ƙasar Larabawa ko kuma mutum yana ƙoƙarin bin sunna ya zama yana da shi yana iya yi. To hufi shafa a kansa sunna ne, yana da sharuɗa. Yana da sharuɗa shi hufi guda 10 ne. Aka kasa khamsatun lil masihi wa khamsatun lil mamsuhi. Biyar na mai shafa, biyar na abin shafawa shine hufin. To a wajen sharuɗan biyar ɗin na hufi, a nan ne za ka ji meye hufin. Sharaɗi na farko ya zama fata, wacce take fatar kuma ciki da bai, ciki fata, wajensa fata. Na biyu kuma ya zama tsarkakakke mai tsarki fatar. Kada ba za a hufi sai ya zama mai tsarki. Na farko kuma ya zama fata. Sharaɗi na biyu mai tsarki. Sharaɗi na uku ya zama kuma horiza, ɗinkakke ke kawwamamme, ya zamanto shi tsararre ne, babu wani wato ainihin farka ko ta ina a cikinsa. Sharaɗi na uku na hufi ya zamanto wanda zai iya yiwuwa a yi tafiya a cikinsa. Ka sa hufi kai tafiya bai cire ba. In ka sa wanda ya zama mai yalwa, wanda ima yawa kana tafiya yana fita kamar faɗe, ƙafa kana fita, to sharaɗi na huɗu bai cika ba. Sai ya zama in ka sa shi za ka yi tafiya ko ina ba tare da yana cirewa ba.
Ke matsacce kenan.
Eh, wanda zai matse ƙafa, amma ba matsewar da za ta cutar ba. Ya zamanto ya yi daidai da ƙafarka. Sannan sharaɗi na biyar ya zama ba ketacce ba. Wanda keta ya kece kamar 1/3 ƙafa ta fito. Idan ya kece hufi ana iya shafa a kansa, amma sulusi na ƙafarka bai fita ba. Shine sharaɗi na biyar. Amma idan ya yi ketar da 1/3 ƙafarka ya fita, bai zama hufi ba, ba za a shafa a kansa ba. Amma idan ketawa ɗan kaɗan ne, ɗan dunduniya ɗan kaɗan ne ya fito, za ka iya shafawa har da wajen da ya fito hufi. Wannan sharaɗi guda biyar sai hufi ya cika da haka. Duk abin da bai zama fata ba ne, jemamme, tsararre, ɗinkakke da zai yi yumkinu tatabi'ul mashawi fihi, to ba zai yi, bai zama hufi ba. Labudda sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar. Sai sharuɗa biyar na mai shafawa. Shi mutumin da zai shafa hufi ya zamanto ya sa hufin da tsarki na ruwa cikakkiya, kamar yadda Shehu Khalilu ya faɗa a Mutasar. Mai sawa yana sawa ne bi ɗaharatin ma'iyyatun kamulat. Bi ɗaharatin ma'iyyatin kamulat. Da tsarki na ruwa kai alwala, ka yi alwala, ka wanke ƙafarka ɗaya sai ka sa hufi. Sannan ka wanke ɗayar sai ka sa hufi da damshin ƙafarka. To ka sa hufi kenan. Sharaɗi na farko kenan, tsarki.
Sharaɗi na biyu kuma ya zama mai sa hufi ya sa shi ba tare da yin taƙama ba. Ni mu muka isa, ni na sa hufi, ai duk masallacin nan sai ni ne mai hufi. Shi ne ya ce sharaɗi na biyu kenan, bila tarafuhin, ba tare da jin taƙama ba. Ka sa hufi don Allah, don sunnan Manzon Allah. Bila tarafuhin. Amma idan mutum ya sa hufi komai, ko da hufi ya cika sharaɗi, ka sa shi cikin tsarki, amma yin taƙama kake yi, bari ka gwada kai kake da hufi. Duk masallacin nan ba mai hufi tun da ƙasa Hausa ce. To, ka yi taƙama ba ka da hufin ka bai shafar ba ta yiwu ba. Na uku kuma ya zamanto ya sa shi ne wato bila isyanin labisahu, ya sa shi a cikin sashin ya zamanto gairu isyanin bilubsihi, ba mai saɓo ba da sashin. Ka sa shi amma ba saɓo kake ba. Yanzu wanda zai je ya sha giya ko zai je ya zina ya sa hufi, ba zai yi ba. Ko zai je ya fashi saboda titi da sanyi ya sa hufi, ya alwala ya sa hufi, shi ma bai yi ba. Ba zai sa hufi ba yana mai niyyar saɓo a zaman gida ko a tafiya. Sai dai ka sa hufi, sharaɗi na uku kenan. Ka sa hufi wato ya zamanto a cikin sawarka a cikin wato aikin Allah ne. Yauwa ana sanyi za ka sa hufi, za ka tafi zumunci ko za ka yi tafiya ko kuma kana gida ma, tun da shi hufi bai da sharaɗin tafiya fa, ba kamar ƙasaru ba ne. Shi mai sa hufi sunna ne zai sa yana zaman gida ko yana tafiya. Shi ne aka ce to a tafiyar da zaman gidan ya zamanto ba mai cakuɗuwa da saɓo ba. To sharaɗi na biyar kuma ya zamanto ya sa hufi wato ainihin yana mai ainihin barinsa cikin ibada, shi sa hufin. Saboda haka sai ka ga adadin kwanukan da hufi zai iya yi a tare da mutum, ba wai sawa ne kai fa don jin sanyi ko don wani abu ba. Zai kare maka sanyin, zai kare maka abin, amma a ƙulli na niyya ba don haka ba. Shi ne na biyar. To a nan adadin da hufi yake iya zama a jikin mutum shine kwana 3. In kai alwala ka sa hufi, za ka iya barinsa a cikin jikinka, a ƙafarka har kwana 3. Duk sanda ka zo alwala, in ka zo ka wanke hannaye ka gama ka shafa kai, kai komai, maimakon wanke ƙafa sai ka dangwalo ruwa ka shafa hufi. Ka shafa shi daga ƙasa har sama, ka shafo iya hufin, ya zamanto hufi ya shiga iya idon sahu. Ko da hufin ka tsoho ne da shi ya fice idon sahu, za ka shafa amma ya zama iya idon sahu dai za ka shafa wajen alwala. Wannan shine hufi, sharaɗi biyar a mai shafa, sharaɗi biyar a hufi. Sannan wajen shafawa, shi hufi muhimmi, abin da ya fi muhimmanci a cikin shafa shi, da mutum zai shafa ƙasan hufi kawai ya shafa ƙarƙashin ya yi sallah ta yi. Amma da mutum zai bar ƙasa ya shafa sama, ya ƙi shafa ƙarƙashi, ba ta yi ba. Shi muhimmancinsa shine mafi, shine ƙasa. Amma da mutum zai shafa hufi yana sane ya ƙi shafa sama, ya ƙi shafa sama, to sallarsa idan dai ya yi ta a haka, to idan lokaci ya fita shi kenan ta yi, amma lokaci bai fita ba sai ta sake. Amma idan bai shafa ƙasa ba, ko lokaci ya fita ko lokaci bai fita ba, sai ya sake sallah, sai ya sake domin shafa bai yiwu ba. Shafan hufi ƙasa shine mafi muhimmanci da shafan sama. Shine Sayyidina Ali yake cewa shari'a ta saɓa da tunani. Yace in ba don haka ba, ba don shari'a ta saɓa wa hankali ba, wato ya ce lakana Lakana mashu a'lal khuffai, lakana masahu a'lal khuffi aujabu min masahi asfalihi. Idan da a hankali ne sai a ce shafan saman huffi ya fi yawa ai, ya fi lullaba ƙafa. Inda hankali ne ko ya kamata ne, ni sai na Ali da shafan samansa sai ya fi shafan ƙasan muhimmanci. Sannan kuma wajen shafa, Shehu Halilu yana cewa hal yuqaddimu al-yusra yadal yusra inda masahi rijlul yusra aw al-yumna inda mashul yumna, ko wai wajen ƙaddamarwa wajen shafa ya zai yi, na hagu zai fara yi ko na dama, ko in ya zo shafa hannunsa na dama da zai gabatar wajen shafa a ƙasan da a dama, na dama zai ɗora a ƙarƙashi ya shafa ƙasan, ko a'a na hagu zai sa hannun hagu a ƙasa ya sa na dama a sama. Ka san komai da yadda ake yi. Hannun dama a wajen shafa ina za ka sa shi a wajen shafa a dama ne, za a sa shi a sama ne, na hagu a ƙasa? Shi ne malam ya ce tawila ne mai motar ya ce ya fassaru zai ƙaddamar da wanne ne. To malam dai ya ce mana, ma'ana wasu malaman sun ce zai gabatar da wato hannunsa na dama a wajen na dama ya ɗora shi a sama, ko kuma ya sa shi a ƙarƙashi ya shafo, saboda muhimmancin ƙarƙashi ya fi na sama, sai ya sa hannun dama a ƙarƙashin ƙafarsa. Nan ma na hagu an so ya sa na dama a ƙarƙashi saboda muhimmancin ƙarƙashi ya fi sama. To shi ne maganganun da malamai suka yi. Wasu kuma suka ce a'a, kowanne ya iya gabatarwa. Wasu kuma suka ce a'a, na dama ya zama a sama, in an zo ƙafar hagu na dama ya zama a ƙasa, na hagu ya zama a ƙasa. Sai malam ya ce mana kowa, kowa a gidansa sarki ne. Haka malam yake cewa in an zo shafin huffi a ƙafar dama, hannunka na hagu ya zama a ƙarƙashi, na dama ya zama a sama, saboda ɓangaren dama ne, kowa a gidansa sarki ne. Malam ya ce ya za a zo gidan dama kuma a mai da dama ƙasa. In aka dawo hagu kuma, malam ya ce to a sa na dama a ƙasa, na hagun ya zama a sama, saboda kowa a gidansa sarki ne. Kuma abin da malam ya faɗa ɗin nan, in ka lura ka gani, in ka zo ka ƙaddara shafan, za ka ga za ka fi yinsa cikin daɗi. Don yayin da ka ce a dama za ka mai da na dama ƙasa, na hagu ya dawo sama, za ka wahala da yawa. Amma kana sa na hagu kawai shafa za ka yi, na ƙasa ba, kowa a gidansa
sarki. Na'am.
Wannan shine a taƙaice abin da ake cewa hufi. Shine annabi ya yi shafa a kai, sahabbai suka yi shafa a kai. Wannan shine. To bayan wannan kuma akwai jaurabi, toron ƙaimi. Haka malam yake ce ma toron ƙaimi. To akwai saɓani a cikin toron ƙaimi. Shi kuma toron ƙaimi shine abin da masu hawa doki suke hawa da shi ɗin nan, takalmin nan da ake sawa a takalmi shine. To shi ma ana maganarsa. Shine namba na biyu masu kama da huffi, amma ba huffi ba ne. Saboda me? Shi bayansa fata ne, sharaɗi ya cika a baya, ɗinkakke ne, kuma in mutum ya taka ƙafa zai yi tafiya ba zai cire ba, kuma zai zama mai tsarki ne. To amma ciki ba fata ba ne, garara ne. In ka buɗe ciki za ka ga wani soso-soso ne aka sa ko yanki-yanki. Shi kuma huffi sai ya zama ciki da waje fata. To sai malamai suka yi rigingimu akan haka. A mazhaba ma ta Malikiya an yi kai kawo akan shafa akan toron ƙaimi, wa rukhisa aka ce in lam yajid khuffan taman, an yi rangwame a Malikiya zai iya shafa a kansa. Amma Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara musu rahama, Su sun halatta a shafa akan toron ƙaimi, ba wani kace na ce.
Amin.
A Malikiya ne ake kai kawo, wasu sun ce a yi, wasu sun ce a'a a bari. Amma Imam Malik ya tafi akan za a yi shafa in ba a samu hufi cikakke mai ciki da waje fata ba. In an sami mai ciki da waje fata ne, to a nan ne waƙa almanu wa shiddatul karahatu. Ana ji ko? Abu na shi kuma Imamu Ahmad, shi Imamu Ahmad shi kuma shi gaba ɗaya bai yadda a yi shafa akan wannan ba. Shi waccan sifan na hufi mai ciki da waje duk fata tsarkakakke mai wannan sharuɗa da muka ambata, shi kawai a nan ne zancen a shafa akan aljawrab, ana jawrabaini, akwai kuma hafa'idaini. To hafa'idainin nan ne nake ganin safa kenan, safa wanda za ka ga mafi yawa ma maganganu fuqaha'u da na mazhaba ma ba magana akan wannan mafi yawa. To amma wasu daga baya suka zo suke ganin cewa za su yi shafa akan safa saboda wasu dalilai nasu da suka sani. Amma a kashe-kashen nan da maganganun da aka yi a mazhaba da malamai da abubuwan da aka fitar da kuma hadisai da ya tabbatar da magana hufi da sunnan takasa, to in dai da wannan karatun kuma to sai dai a daɗa binkitawa.